Rikicin Pakistan da Afghanistan ya ƙara ɗaukar sabon salo. Ƙasashen biyu sun ƙara arangama a karo na biyu a jiya. Hawalau Pakistan ce ta fara kai hari a wani gari na kan iyaka. A cewar rahotannin, fararen hula da dama sun rasa rayukansu, ƙananan yara da dama sun jikata. Yanzu za mu sake duba wannan sabuwar arangama, dalili da kuma inda ake a yau. Amma kafin nan, ga wasu kanun labaran. Matakan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ɗauka na hana biza da haraji ya koma al'ummar ƙasarsa. A yanzu suke biyan farashin duk wani mataki da ya ɗauka. Kazalika za ku cewa a wani al'amari da ba a saba gani ba, shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni zai shiga tsakanin rikicin Venezuela da Amurka. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Wannan shine karo na biyu da Pakistan da Taliban, gwamnatin Afghanistan kenan, suka shiga rikici kai tsaye a tsakaninsu tun daga ƙarshen makon da ya gabata. A jiya an shaida har-hara ta sama da harbe-harben bindiga. An yi asarar rayuka, sannan an kai ga tattauna tsagaita buɗe wuta mara tabbas. Abin da ke faruwa yanzu ya nuna cewa tsohon tsarin haɗin kai da goyon bayan juna tsakanin Pakistan da Taliban ya zama tarihi. Sabuwar alaƙarsa ta yanzu ita ce tashin hankali da faɗace-faɗace. Da safiyar jiya Pakistan ta kai hari ta sama a wani gari ana ce da shi Boldak, wani gari da ke jihar Kandahar a Afghanistan, wanda ke kan iyakar Balochistan da Pakistan. Gwamnatin Islamabad ta fitar da faifan bidiyon har-haren, abinda suka kira da yin nasara. Zan samu ku shi a shafin mu Telegram. Ku duba kasan comment section, za ku ga link ɗin shiga. Pakistan ta ce ta kashe manyan mayaƙan Taliban tsakanin 15 zuwa 20 a wannan zagaye na biyu, amma gwamnatin ta karyata wannan ikirari. A cewar jami'an kiwon lafiya na yankin kuma, harin ya yi sandiyar mutuwar fararen hula 12 tare da cikata sama da mutane 100. Likitocin asibiti a yankin sun tabbatar da cewa mafi yawancin waɗanda suka cikata yara ne da mata. Kusa ruwan nan. An kawo harin ne da misalin ƙarfe 4 na safe. Mun shirya motocin ɗaukan marasa lafiya tun ma kafin hakan ya faru, kuma yawancin waɗanda aka jikata yara ne ƙanana. Sai dai mun ba su kulawa a nan kamun mu tura su babban asibiti a birnin Kandahar. Bayan wannan, Pakistan ta ce ta kai wasu hare-haren a sassa daban-daban, ciki har da Kabul, babban birnin Afghanistan. Sai dai gwamnatin Taliban ta musanta wannan ikirari, ta ce abin da ya faru a Kabul fashewar tankan mai ne kawai. Duk da haka, Taliban ta mai da martani, ta kai hari akan iyakar Pakistan, inda hukumomin Pakistan suka ce sojinsu 23 sun rasa rayukansu. Pakistan ta zargi Taliban da fara wannan zagaye na biyu na faɗa, tana cewa hare-haren nata a safiyar jiya martani ne kawai. Sai dai an gaza tabbatar da asalin abin da ya faru a tsakanin su a jiya, saboda tun daga lokacin da suka fara wannan rikici, bayanan da ɓangaren biyu suke bayarwa dangane da waɗanda suka rasa rayukansu a wannan rikici ba a iya tabbatarwa. Al'amarin da ya fara ne tun daga ƙarshen makon da ya gabata, ranar Juma'a, Pakistan ta kai farmaki ta sama wasu yankuna a Kabul, inda ƙungiyar Taliban ta mai da martani cikin daren ranar Asabar a wannan mako. Sojin Islamabad sun ce sun kashe mayaƙan Taliban 200, yayin da Taliban ta ce sojin Pakistan 58 ne suka mutu. Wannan bambancin alƙaluma da ya nuna yadda gaskiya take da wuyar ganowa, saboda inda suke wannan musayar wuta akan iyaka ne, akwai tsaunuka da duwar watsu da hamada, kuma ba kowane ɗan jarida bane zai iya zuwa zo mana ɗan labarai. Wannan yasa tabbatar abin da ɓangaren biyu ke faɗa ya zama abu mai wuya. Daga bisani gwamnatin Taliban ta wallafa wani faifin bidiyo a shafin ta na sada zumunta, inda take kirarin cewa sun karɓe wata tankar yaƙi daga hannun sojojin Pakistan, kuma idan har da gaske ne, zai zama babban abin alfahari a gare su, saboda suna yakar abokan gaba da suka fi su ƙarfi ta kowane ɓangare. Bayan wannan zagayen faɗa na biyu, ɓangaren biyu sun amince da tsagaita buɗe wuta na sa'o'i 48. Taliban ta ce Islamabad ce ta nemi wannan zaman lafiya, amma tambayar yanzu ita ce, shin wannan tsagaita buɗe wuta zai ɗore kuwa, ko kuma za su sake wata sabuwar arangamar a nan gaba? Shi da wannan rikici ya samo asali ne daga wata ƙungiya da ake lakani da TTP, Tehreek Taliban Pakistani, wato ƙungiyar Taliban ta Pakistan. Wannan ƙungiya ta mai da hankali wajen kai har-hara da dama a yankuna daban-daban na Islamabad. Gwamnatin Pakistan ta zargi Taliban da taimakawa wannan ƙungiya ta TTP da makamai da maɓoya, amma gwamnatin Taliban ɗin ta musanta hakan, tana cewa TTP matsalar Pakistan ta cikin gida, bai kamata abin ya shafe su ba, kuma su magance komai da kansu. Sai ita ma Taliban ɗin na zargin Pakistan da taimakawa 'yan wata ƙungiya da ake kira da ISIS Khorasan, wato reshen ƙungiyar ISIS da ke yankin kudancin Asiya. Wannan ƙungiya ta ISIS ke ta sha yin arangama da Taliban sau da dama, domin suna da bambancin ra'ayi mai zurfin gaske. Taliban tana son kafa daular musulunci a Afghanistan, ita kuma ISIS ke tana son kafa daular musulunci a duniya baki ɗaya, ba wai kawai iya ƙasa ɗaya ba. Wannan Saɓani shi ya jawo faɗa mai tsanani tsakanin ɓangaren biyu a shekaru da dama. To halin yanzu ƙasashen duniya sun fara shiga tsakanin ɓangaren biyu. China, Saudi Arabia da ƙasar Qatar sun buƙaci ɓangaren biyu da su dakatar da wannan fada a koma teburin tattaunawa. Waɗannan ƙasashe suna da ƙarfin yin magana da ɓangaren biyu, Pakistan da Afghanistan, saboda dukkan suna da alaƙa ta diflomasiya da tattalin arziki tsakanin ɓangaren biyu. A gefe guda kuma, ƙasar India na kallon wannan rikici a matsayin wata babbar dama ta siyasa. Rikici tsakanin Taliban da Pakistan ya faru ne a lokacin da ministan harkokin wajen Taliban ɗin ya ziyarci India. New Delhi na ƙoƙarin ƙarfafa alaƙarsu da Taliban, kuma suna yi ne kamar da suka bayyana ba wai don suna son ƙungiyar ta Taliban ba, a'a, domin rage tasirin Pakistan a Afghanistan. Kun ga an yi ba a yi ba. Idan aka kalli wannan al'amari da idon hangen nesa, akwai wani abu mai rikitarwa da ban mamaki. Pakistan ita tallafawa Afghanistan wajen yaƙar Amurka a lokacin da suke fafatawa, a yanzu kuma ta watsa mata ƙasa a ido. Wannan rikici ya nuna yadda siyasar yankin ke da sarƙaƙiya da yadda tsofaffin ƙawaye ke iya zama riƙaƙƙun maƙiya a dare ɗaya. Yanzu duniya dai tana kallo da ido guda, tana jiran ta ga shin Pakistan da Taliban za su ci gaba da faɗan ko kuma za su zauna domin tattaunawa don shawo kan al'amuran a tsakaninsu. Za mu ci gaba da bibiya tare da mu san da ku duk halin da ake ciki. Donald Trump na da buri, burin mayar da Amurka masana'antar sarrafa kayayyaki da kanta, kama daga ƙarfe, motoci, jan ƙarfe, mayan ƙarfe, roduka, kayan ɗaki da dai sauransu. Dukkansu su kasance ɗauke da rubutun Made in USA a maimakon Made in China. Don cimma wannan buri, ya ɗauki matakin haraji mai tsauri kan sauran ƙasashe. A nashi tunanin, shiri ne mai sauƙi a ƙaƙaba haraji kan kayayyakin da ake shigowa da su daga waje da niyyar su yi tsada, inda Amurka za su son kayayyakin da aka samar a cikin gida. Wannan ita ce manufar. Amma abin da ke faruwa a zahiri ba haka yake ba. Yaƙin kasuwanci da Trump ya ƙaddamar da ƙasashe daban-daban ya fara dawo mashi kamar kai jifa ne ya dawo maka. Abin da aka nufa zai cutar da sauran ƙasashen duniya yanzu shi ke cutar da Amurkawa da Amurka. To amma me yasa hakan ke faruwa? Asali dai ƙasashen waje ne ake sa ran za su biyan kuɗin haraji, amma aikace ga yadda al'amarin yake. Kamfanin Amurka ne ke ɗaukar kaso 22 cikin 100 na nau'in harajin. 'Yan kasuwa daga ƙasashen waje ke ɗaukar kaso 18 cikin 100, kaso 5 cikin 100 kuma ya ɓace saboda sabbin hanyoyin ƙauracewa harajin. Sauran kaso 55 cikin 100 da ya rage, 'yan Amurka ne ke biyan sa ta hanyar ƙarin farashin kayayyaki. Harajin da aka tsara domin ya tallafa musu yanzu ke biyan shi kuma mafi tsada ma a shaguna da kantuka. Dalili kuma shine, a farko kamfanoni sun yi ƙoƙarin danna raɗaɗin harajin ta hanyar rage ribar su, suna fatan hakan zai daidaita, amma daga bisani sun gaji da ɗaukar asara. Wani bincike na Jami'ar Harvard ya bibiyi kayayyaki 350,000 tun daga watan Maris, kuma ya gano cewa kayayyakin da ake shigowa da su daga waje farashin suna karuwa da kaso 4 cikin 100, kayayyakin da ake samarwa a cikin gida kuma farashin suna karuwa da kaso 2 cikin 100. Kun ga an yi ba a yi ba. Saboda haka farashin kaya ga baki ɗaya haɗe ya tashi. Kamfanoni sun gaji ɗaukar asara, sun ƙara farashin kayayyaki, kuma hakan ga baki ɗaya ya taru ya haye kan masu saya. A taƙaice dai al'ummar ƙasar suke biyan duk wani kuɗi da aka ƙara, harajin kan kayayyaki, farashin kayayyakin da ribar da kamfanoni ke ci. Kuma wannan al'amari yana faruwa ne a wani lokaci mai wuyar gaske. Tattalin arzikin Amurka na fama da hawa farashin kayayyaki, wato inflation, tun kusan shekaru 3. Babban bankin ƙasar US Federal Reserve yana ƙoƙarin daidaita al'amuran, sai dai dawo da harajin da Trump ya yi ya ƙara zafin komai. Bankin Goldman Sachs ya bayyana cewa harajin da gwamnatin Trump ta sanya ya ƙara hauhawar farashin kayayyaki da kaso 0.4 cikin 100, wato 0.4% a turance, kuma nan gaba zai iya kaiwa 0.6 cikin 100. Kuma shugaban babban bankin Amurka Jerome Powell ya amince da hakan. Ya ce harajin kasuwanci na ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara hawa farashin kayayyaki, wato inflation a turanci. A taƙaice, harajin da Trump ɗin ya kakaba wa ƙasashen shi ya ƙara hauhawar farashin kayayyaki a ƙasarsa, kuma masu biyan farashin su ne al'ummar Amurka. Amma shin me hakan ke nufi ga tattalin arzikin ƙasar? Ba durƙushewa ba zai yi tukunna, amma dai yana kan hanya. Hasashen ci gaban tattalin arzikin ƙasar na shekarar 2025 ya nuna cewa ya ƙaru da kaso 1.8 cikin 100, wanda babban koma baya ne, ba irin ci gaban da Trump ya alkawari ba. Masana ci gaban tattalin arziki sun yi hasashen cewa wannan haraji kaɗai zai iya rage tattalin arzikin ƙasar da kusan rabin maki, wato 0.5, wanda yakan iya zamowa ƙarami a rubuce, amma ga tattalin arziki mai darajar dala tiriliyan 30 haka babbar asara ce. Yayin da Amurka ke biyan ƙarin farashin a cikin gida, kuma suna rasa wasu abubuwan a waje, matsayin ƙasarsu a idanun duniya da kuma sauƙin zirga-zirga. Henley Passport Index ya fitar da wani jerin sabbin bayanai. A karon farko a tarihi, fasfo ɗin ƙasar Amurka bai shiga cikin jerin goman farko ba, yanzu yana matsayin na 12 a duniya baki ɗaya, tare da na Malaysia a gefensa, wanda shekaru 10 da suka gabata Amurka ne a saman kowane fasfo.
Muradin shugaba Trump na cewa America First, wato Amurka ce za ta kasance a farkon komai, ya fara shafar dangantaka ta ƙasashen waje. Brazil ta dawo da buƙatar biza ga 'yan Amurka, wanda a da ba sai da biza ba za ka iya shiga ƙasar. Beijing ta buɗe ƙofa ga 'yan ƙasashen Turai amma ta rufe ga Amurka. Vietnam da Papua New Guinea su ma sun bi sahu. Har ƙasar Somalia, wadda ake kallo a matsayin ƙasƙantacciya, ta fitar da tsarin e-visa amma ta rufe ƙofa ga 'yan ƙasar Amurka. Wannan ya nuna ƙaruwar raguwa da kuma ƙarfin tasirin Amurka a idanun duniya. Abin da ake kira da soft power, wanda ya bayyana tasirin manufofin kasuwanci da siyasar Trump a fagen duniya. Wannan ya kasance wani babban abun kunya ga ƙasar da ke kiran kanta da mafi ƙarfi a duniya baki ɗaya, wato super power. Yunƙurin tabbatar da cewa Amerika ta kasance a farkon komai yanzu yana dawo musu. A maimakon harajin Trump ɗin ya shafi ƙasashen waje, yana dawo al'ummar ƙasarsa. A nan Afirka kuma za mu leƙa Uganda. Rahotanni sun nuna cewa ana rakon shugaban ƙasar Yoweri Museveni domin ya shiga tsakani don sasanta rikicin da ke ƙara tsamari tsakanin ƙasar Amurka da Venezuela. A cewar jaridun cikin gida, an buƙaci Museveni ya amfani da matsayinsa na shugaban ƙungiyar gamayyar ƙasashen da ba sa adawa ko goyon bayan wata babbar ƙungiyar ƙasashen duniya, wato Non-Aligned Movement (NAM), domin haɗa goyon bayan ƙasa da ƙasa kan batun zaman lafiya da kaucewa tashin hankali. Museveni ya karɓi shugabancin wannan ƙungiya ne a bara. Ƙungiyar ta NAM tana da mambobi fiye da ƙasashe 120. Wannan buƙata dai ta fito ne daga John Indo Borno, ɗaya daga cikin masu sanya ido kan zaɓen shugaban ƙasar Venezuela da aka gudanar a watan Yuli. A yayin taron manema labarai da aka gudanar a ofishin jakadancin Venezuela da ke Kampala, Indo Borno ya bayyana cewa shugaban na NAM, wato Yoweri Museveni, yana da babban nauyi wajen tabbatar da zaman lafiya da kuma adawa da duk wani abin da ake kira kai hari ba tare da izini ba. Ya buƙaci gwamnatin Uganda da ta haɗa ƙasashen NAM, ƙungiyar tarayyar Afirka wato EU da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen gabashin nahiyar Afirka EAC domin neman dakatar da abin da ya kira da tashin hankali tare da janye jiragen yaƙin Amurka daga yankin Caribbean. Kazalika, Indo Borno ya tunatar da sanarwar zaman lafiya ta CELAC wato SLAC da aka fitar a shekarar 2014, wacce ta bayyana yankin Latin America da Caribbean a matsayin yankin da bai kamata ya samu yaƙi ba ko kaɗan. Ya ce abin da ake gani Amurka na shirin yi zai zama babbar barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankalin yankin gabaki ɗaya, kuma hakan ya saba dokokin ƙasa da ƙasa. A yayin da yake suka wannan mataki, Inda Borno ya ce tsarin aikin sojan da Amurka ke amfani da shi a yanzu ya yi kama da irin wanda aka yi amfani da shi a ƙasar Iraki da Libya a baya. Ya ƙara da cewa ƙasashen Afirka bai kamata su shiru ba, domin kai hari kan wata ƙasa mai cikakken iko ba abin da ya kamata a halatta ba ne. Waɗannan kalamai nashi dai sun zo ne a daidai lokacin da Amurka ke ci gaba da kai har-hara a ruwan Venezuela. A gabaki ɗaya lokacin da jiragen yaƙin Amurka suka kwashe a wannan ruwa, sun kai har-hara har sau biyar. A wannan mako ma sun ƙara kaiwa kan wani jirgin ruwan da suke zargi na ɗauke da miyagun ƙwayoyi. Trump ya bayyana cewa shi da kanshi mutane shida ne suka kashe sakamakon harin. Wannan shine karo na biyar tun daga watan Satumba. Gwamnatin Trump ta bayyana waɗannan har-hara a matsayin yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi, ta kuma ƙara matsin lamba na soji da siyasa a ƙasar ta Venezuela. Washington ta tura jiragen yaƙi na ruwa guda takwas da wani jirgin ruwan ƙarƙashin ruwa guda ɗaya da ake kira da submarine, haɗi da jiragen yaƙi na F-35 zuwa Puerto Rico. Haka kuma gwamnatin Trump ta zargi shugaban ƙasar na Venezuela Nicolas Maduro da safarar miyagun ƙwayoyi, ta kuma ƙara kuɗin neman sa zuwa dala miliyan 50. Gwamnatin Amurka ta ce Maduro na aiki kai da kai da ƙungiyoyin safarar miyagun ƙwayoyi domin shigar da ƙwayoyin fentanyl da hoda Iblis cikin Washington. Venezuela ta musanta waɗannan zarge-zarge. Jakadiyar Venezuela da ke Uganda ta bayyana takunkuman da Amurka ta sanya kan ƙasarsu a matsayin kisan kai kuma bai dace ba. Ta ce takunkuman sun saba dokar Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma fiye da matakai 1,000 na irin waɗannan takunkumi sun shafi muhimman sassa na tattalin arzikin Venezuela kamar makamashi, kiwon lafiya da cinikayya. A halin yanzu dai Museveni mai shekaru 81 a duniya zai gabatar da jawabi a taron bita na tsakiyar wa'adi da ke gudana a Kampala a yau. Ministocin harkokin wajen ƙasashen mambobin ƙungiyar za su gudana domin amincewa da sanarwar Kampala, wanda manufa ce ta inganta harkokin noma da hanyar ƙarfafa haɗin kai da samun ci gaba a duniya gabaki ɗaya. Sai dai tambaya yanzu ita ce, shin Museveni zai amfani da wannan taro don taɓo batun rikicin Amurka da Venezuela? Za mu jira mu ga abin da zai kasance bayan taron. To masu kallon, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.
Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fcent shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici, ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20, har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin, nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shikenan, ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu. Akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai, kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.